Maza, idan kana soyayya da yarinya ka ga wasu alamomi kamar haka, ka yi maza maza ka san inda dare ya maka. Misali, kuna soyayya da yarinya sai ka ji ta ce maka, "Kai, gaskiya ni yanzu na gaji da soyayya nan, ya kamata mu ajiye soyayya, maybe zan je makaranta," ko kuma, "Kai, ni yanzu na gaji da soyayyan nan wallahi." You understand? Ta gaji, ta ce a'a, ka ɗan bata space. To abin da take nufi shine ta samu wani saurayi amma bata san halin shi ba tukunna. Yanzu kai ɗin za ta ɗan dakatar da shi. Ka san mata da suna da wayo, they are very smart. Abin da suke shine za ta ajiye ka, kai za ta baƙanta maka rai, za ta ringa maka abin da za ka ji haushi. You understand? Sai ta fara focusing akan shi. Ita kuma mata ba su da gaggawa in sun samu, kamar ba kamar mu suke ba. Za ta tsaya ta lura shin kai ɗin, za ta fara kai da shi wanne ne yafi? Yana da haƙuri? You understand? Yana da halin alpha? A'a, in bai da shi sim ne, to za ta dawo gunka. You understand? Haka to sai ta yi comparison, sai ta haɗa ku ta gane cewa wa ya fi a ciki. Sannan idan kai ne ka fi, bayan ta ajiye ka sai ta dawo gunka. Idan shi ne ya fi kuma sai ta yi dumping ɗinka. Saboda idan ita mace ba ta barin mutum, in ta yaudare ka tana so ta barka a cikin baƙin ciki ne. Idan kana happy, rayuwanka yana tafiya daidai, mace ba ta barin ka. In kana cikin farin ciki, ta fi so ka koma cikin baƙin ciki sai ta rabu da kai. You understand? Mata suna da wayo, they are very smart. Ya kamata ka gane cewa mace ba ta cewa ni ba na son ka, kar ka ƙara zuwa guna. Kalmar yana da zafi. Sai dai ta nuna maka alamomi da Allah ka bari ka kira ni anjima. In ka kira anjima ba za ta kira ka ba, you understand? Za ta ce tana aiki ne, tana busy. Wannan shine alamomi. Wannan ana gaya maka cewa za a rabu da kai kenan. Ya kamata ka gane cewa ita mace tana duba ta ga tsakanin wanda ya zo da kai waye ne yafi wani. Idan misali kai kana da degree, shi wancan yana da masters, za ta iya barin mai degree ta koma masters. The only thing da zai yi saving ɗinka a gun mai masters shine halin ku in daban-daban ne. Idan kai alpha ne, shi ba alpha ba ne, za ta iya dumping ɗin shi ta koma gun mai degree. Ya kamata ka fahimci wannan. Idan ka fahimci wannan to hankalinka. Ita mace kullum tana comparison ne, sai ta ga wanda ya fi wani wani abu sannan za ta koma gun wancan. You understand? Dole sai ka fi wani abu take barin ka. Idan ta koma gun shi ta ga cewa bai da abun da kake da shi, za ta dawo gunka. Bayan ta yaudare ka kuma za ta dawo tana baka haƙuri, ta ce maka a'a, ba yaudaran ka ta yi ba, a'a, ta ringa kawo maka ƙabli da ba'adi, ƙarya dai haka, you understand? Shi ya sa na ce kar ka yadda da mace da ta yaudare ka. Ita mace da ta yaudare ka, idan ta barka ta je gun wancan, sai ta ga cewa abun da take nema ba ta samu ba, tana ganin cewa abun da ta je nema ba ta samu a gun wancan ba, tana gani wancan ɗin ma ashe ma bai ma kai ka ba ma, to sai ta dawo gunka. Bayan can ɗin tana ganin cewa ba zai yi ba, relationship da ita ba zai yi ba saboda akwai abubuwan da yake wanda bai kamata ba, to za ta dawo gunka. To you understand? Ba za ta daina wannan halin ba kuma. Me yasa na ce ba za ta daina wannan halin ba? Already ya bi jikinta. To yanzu kuma kuna tare da ita, idan wani wanda ya zo, kai kana tunanin cewa ta yi hankali ta dawo. A'a, a hankali a hankali, kana nan kana nan kana nan, wanda ya zo ya fi ka, za ta ƙara dumping ɗinka kuma ta koma gun wancan. Shi yasa.